Wannan yaro yanzu ya kasance mutumin da ya fi kowa arziki a duniya, darajar dukiyarsa da taiwa sama da dala biliyan 700, kuma yana kan hanyarsa na zama triloniya a dala na farko a duniya. Amma a bayan waɗannan biliyoyi akwai labari. Labari na sadaukarwa, gwagwarmaya, mafarki da matuƙar soyayyar da yake wa sauya goben duniya da ma adam gabaki ɗaya. Sunansa Elon Musk. An haifi Elon a shekarar 1977 a ƙasar Afirka ta Kudu. A lokacin yana yaro, mutum ne mai matuƙar son karanta littattafai da son sanin ilimi mai zurfi na na'ura, wato kwamfuta. A yayin da yara kamar sa suka mayar da hankali wajen wasanninsu, Elon ya mai da hankalinsa wajen yin mafarki a duniyar fasaha, sama jannati da ma makomar duniya ga baki ɗaya. Da shekaru 12 kacal a duniya, Elon Musk ya ƙirƙiri bidiyo game ta farko, inda ya sayar da ita akan kuɗi dala 500. Waɗannan kuɗaɗe ba su da yawa idanun mutane, amma shi a idansa kuɗaɗe ne masu yawa, sannan alama ce da ta nuna cewa lallai zai iya sayar da komai idan ya ƙirƙira. Bayan tsawon shekaru, mama Elon Musk ta ɗauke shi sau koma ƙasar Amurka da zama sakamakon aikin soja da ake wa matasa irinsa dole a ƙasar Afirka ta Kudu. Ba su tafi da komai ba face mafarkinsa. A daidai lokacin da yanar gizo ke ganiyar tashi a tsakankanin shekarun 1990, Elon Musk ya ƙirƙiri kamfaninsa na farko mai suna Zip2. Kamfanin yana taimakawa gidajen jaridu ne wajen rarraba labarai ta yanar gizo. A 1999 ko Elon Musk ya sai da wannan kamfani akan zunzurutun kuɗi dala miliyan 300. Wannan kasuwanci ya tashi da ribar dala miliyan 22. Idan da wasu ne da waɗannan zunzurutun kuɗi, su sun gama arziki a duniya, abin da ya rage musu kawai shine ci. Amma ga Elon Musk, yanzu ma ya fara. Ya yi amfani da wannan zunzurutun kuɗi da ya samu wajen ƙirƙirar wani sabon kamfani mai suna X.com. Kamfani ne da ya mai da hankali wajen hada-hada kuɗi ta yanar gizo, wanda daga bisani aka mayar da sunansa PayPal. Ba wani lokaci Elon Musk ya sai da wannan kamfani na PayPal akan kuɗi dala biliyan 1 da miliyan 500, inda ya tashi da ribar dala miliyan 180. A wannan taƙi yana da isassun kuɗi, da ya tashi sai ya ƙara ɗaukar wata babbar kasadar da bai taɓa ɗaukar irinta ba a rayuwarsa, inda ya tsunduma gabaki da wannan zunzurutun kuɗi a wani mafarki da ba shi da tabbas. Ya zuba kimanin dala miliyan 100 a kamfaninsa na SpaceX, inda ya zuba kimanin dala miliyan 70 a kamfanin Tesla, sauran kuma ya watsa su a kasuwar makamashi. Ana tsaka da haka sai bala'o'i suka riƙa afkuwa. Jiragensa na sama jannati da kamfaninsa na SpaceX suke kera suka riƙa faffashewa akai-akai. Kamfaninsa na Tesla ya fara rage daraja, masu zuba hannayen jari suka fara tantama. Zuwa shekarar 2008 komai ya kusa karewa Elon Musk. Wasu rahotannin cewa ma suka ya riƙa aron kuɗi duk dan ya tsira, yayin da manyan kamfanoninsa suka doshi ƙasa, amma duk da haka bai sare ba. Ana tsaka da wannan rashin nasara, kwatsam labarin ya sauya. Kamfaninsa na SpaceX a karin farko ya nasara wajen kaddamar da jirgin sama jannati. Ya zama kamfani mai zaman kansa na farko da ya taɓa tura wani abu wajen duniya. A sakamakon wannan nasara kuwa, hukumar NASA ta baiwa kamfanin Elon Musk SpaceX kwantiragi na biliyoyin daloli. Duk a lokaci guda kamfanin Tesla ya fara farfadowa, yana sauya kaddarar kasuwar motoci masu amfani da wutar lantarki, abin da ya ɗauki duniya da mamaki. A yayin da darajar kamfanin Tesla ya karu a kasuwar zuba hannayen jari ta yanar gizo, wato stock market, darajar dukiyar Elon Musk ta harba sama zuwa ɗaruruwan biliyon daloli, wanda hakan ya kashe kololuwa zuwa mutumin da ya fi kowa arziki a duniya. A yau kamfanin nasa na Tesla na ci gaba da kera motoci masu amfani da wutar lantarki. Kamfanin SpaceX na ci gaba da kera jirage na sama jannatin masu zuwa su dawo, abin da bai taɓa faruwa ba a duniya. Kamfanin na Starlink na ci gaba da harba tauraron ɗan adam, wato satellites. Ga kamfanin ƙirƙirar basira AI, ga kamfanin shafin sada zumunta X. Uwa uba ga mafarkin mayar da duniyar Mars zaɓi na biyu ga al'ummar duniyar Ardo. Daga yaro mai cikakken buri da mafarki zuwa mutumin da ya sauya fasalin duniya ta kowane ɓangare. Taso Elon Musk zuwa arziki ba wai kawai labari bane na kuɗi, labari ne na mafarki, babbar kasada da kuma ƙin amincewa da gazawa bayan rashin nasara. So it is okay to try again.
Jama'a, kamfanin GT Mobile Data sun yi raba-raba, sun yi rahusa. Idan kuna buƙatar data mai sauƙin gaske wadda za ku daɗe kuna amfani da ita, kuma maza maza ku garza Play Store ko App Store ku sauke wannan manhaja ta GT Mobile Data. Manhaja ɗaya tamkar da dubu, kada ku bari a baku labari.